Sahabi ya tambaye manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, me yasa kake sallar duha? Yace lokaci ne da ake buɗe ƙofofin sama. Ina so idan aka buɗe wannan ƙofofin saman sai ya zama cewa a same ni ina mai sallah. Kuma sannan sallar duha tana daga cikin sallolin da idan bawaye sujada ya roki Allah kuma Allah yana karɓa. Tana daga cikin sallolin da suke janyo arziki. Ka san wannan fa karatun mutane na san shi, ko ba haka ba ne? Yawa. To duk wanda yake sallar duha, manzo Allah sallallahu alaihi ya ce Allah subhanahu wataala zai iya mishi ma'unatu yaumihi. Allah zai isan mishi akan wato wahalar yinin shi ko kuma tsadar rayuwa ta wannan wunin har zuwa yamma ta yi. Saboda kan kai sallar duha ranan kawai kai sharni, zaka ga ba matsala. Mun gane ai. Kaga sallar duha tana da falala da yawa. Saboda haka sai a ƙoƙari a kiyaye. Na'am. Sahabi ya tambaye manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, me yasa kake sallar duha? Yace lokaci ne da ake buɗe ƙofofin sama. Ina so idan aka buɗe wannan ƙofofin saman sai ya zama cewa a same ni ina mai sallah. Kuma sannan sallar duha tana daga cikin sallolin da idan bawaye sujada ya roki Allah kuma Allah yana karɓa. Tana daga cikin sallolin da suke janyo arziki. Ka san wannan fa karatun mutane na san shi, ko ba haka ba ne? Yawa. To duk wanda yake sallar duha, manzo Allah sallallahu alaihi ya ce Allah subhanahu wataala zai iya mishi ma'unatu yaumihi. Allah zai isan mishi akan wato wahalar yinin shi ko kuma tsadar rayuwa ta wannan wunin har zuwa yamma ta yi. Saboda kan kai sallar duha ranan kawai kai sharni, zaka ga ba matsala. Mun gane ai. Kaga sallar duha tana da falala da yawa. Saboda haka sai a ƙoƙari a kiyaye. Na'am.